Na yi posting a status ɗina inda nake cewa 'yan baiwa su je su yi check up na Paws nasu, inda da yawa daga cikin 'yan baiwa suka ce min ba su san yadda za su yi wannan abu ba. To shine dalilin da yasa na yi muku bidiyo. Idan kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke mining na Paws kuma ba su san yadda za su yi check up ba, ku biyo ni cikin wannan bidiyo, na nuna muku shi dalla-dalla.
Da yawa daga cikin mutanenmu ba san yadda za su yi check up na Paws ɗinsu ba. Da farko, idan dai ka shiga cikin Paws bot naka, kamar yadda kuke gani, zan shiga wannan na nuna muku yadda za ku yi, saboda waɗanda ba su san yadda za su yi ba su samu sauƙin yi. Na farko, bayan ka shiga cikin Paws naka, ka jira ya gama yin searching, zai yi searching, zai yi searching. Bayan nan gurin, abin da za ka yi na gaba na farko shine za ka yi connecting wannan Paws ɗin naka, za ka yi connecting ɗin shi da website ɗinka. Yanzu dai ina cikin wannan. Idan dai na shiga community, abu na farko, idan ka san baka da wannan, kana shiga community nan, ka taba kan community, za ka kalli link nan, paws.community/app. Idan dai ka taba wannan paws.community/app din, zai baka dama zuwa cikin community. So sai ka ce "Verify yourself". Da zaran ka taba wannan "Verify yourself" din, zai baka dama kai verify da Phantom Wallet ne, da Ton, ko kuma da Paws Telegram. Kawai sai ka ce "Paws Telegram app". Da zaran ka danna wannan Paws Telegram app din, to zai iya kai ka continue in website, account verified ba. So yanzu zan zaɓi Chrome a matsayin abin da zan yi verification da shi. Da zarar ka tafi, zai cire daga cikin Telegram, zai dawo da kai Chrome. So wannan ka samu damar shigowa cikin Chrome, wajen da za ka yi check up ɗinka kenan. Animals are done, it is Paws season. So da zaran ka zo ka nan gurin, a nan ne za ka yi check up. Idan dai ya nuna maka wannan desktop view kenan. Idan dai kuma baka desktop view, ga yanda zai nuna maka, kar ka rikice, zai nuna maka shi kamar haka ne. Wannan yanzu na fitar da shi daga desktop view kenan, zai nuna maka shi kamar haka. Ga gurin da zaka danna, zaka danna wannan 3 dot lines din, sannan sai ka danna wajen claim ɗin nan. Idan ka danna wajen claim ɗin nan, abin da zaka yi, zai tambaye ka kai connecting. Wannan nayi connecting da Ton wallet, zan yi connecting da Sol wallet. Yanzu da zarar na zo ni, zan ce zan zaɓi Phantom wallet, da shi zan yi connecting, connect Phantom wallet. Kawai sai na ce "Connect Phantom wallet". Da zaran kayi haka, zai kai ka cikin Phantom wallet ɗinka, sai kai connecting. Wannan na ɗora shi saboda na yi muku wannan video ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu zai shigo da kai cikin Phantom wallet ɗinka for the connection. So da zaran ka shigo, zai tambaye ka kai connecting. Yanzu zan yi connecting din wannan Phantom wallet din. Yanzu yana nuna min connect Solana wallet abu, sai na ce confirm. Da zaran nayi wannan abin, kana cewa confirm, zai wuce da kai. Yanzu network ɗina ne, ina tunanin successfully connected ba. You can close this page now and continue to verify yourself. So kamar yadda kuke gani, yanzu na yi wannan abu, yanzu na riga da na yi wannan verification din na shi wannan Solana din. So za ku kalli ga nan page na farko tukuna na yi verifying kaina, sannan na tabbatar da cewa kafin 30 ga watan Disamba na yi quotes guda 30. So hakan ya bani dama. Sannan wannan shi ma automatic zai yi. Sannan sai na yi activity check. Wayannan guda hudun su ne mandatory, ko kuma mu ce necessary, wanda dole sai ka yi su. Sauran nan recommended ne ko kuma optional, amma idan dai ka yi su, za ka samu ƙarin abu. Na farko, zan taɓa wannan activity check din kamar yadda kuke gani. Idan dai ka taɓa activity check, bari ina zuwa. Na farko sai ka zaɓi "I'm not a robot". Inda ka taɓa "I'm not a robot", kamar yadda suka faɗa cewa wannan check-up ɗin zai zamanto yana da matuƙar sauƙi. So alhamdulillah, abu ne mafi sauƙi sosai. Sannan kuma gashi nan sauran voting badge, za ka duba voting badge, explore Ton balance and so on. Wannan kamar yadda na faɗa muku recommended one ne. Zan yi muku separate video na guiding ɗinku yadda za ku yi su. Ga nan next. Da zaran ka ce next, congratulations, you are eligible for the Paws airdrop. The token claims hasn't started yet. Kun kalli, ba fara claiming ba, amma kuma menene? I am eligible, kuma na riga da na gama. So kawai zan taɓa Paws community, shikenan, na wuce da wayannan wajejen. So kamar yadda nake faɗa muku, wannan shine yadda za ka yi. Wasu kuma suna min tambaya, suna cewa to idan dai zamanto account ina guda biyu ne ko guda uku fa akan wallet ɗina? So da farko dai, idan dai ka tashi, yanzu na yi da wani account ne. Idan ka tashi, sai ka zaɓi account ɗin da zaka je ka kai. Yanzu misali a ce wannan account ɗin ne. Da zarar na shiga cikin wani account ɗin, sai na bar nan do process ɗin. Amma abu na farko da zan yi wanda zai bani dama ne a nan gurin, kuma ga nan abin da zan yi wanda zai bani dama ne a nan gurin. Idan dai na dawo nan gurin, idan dai na taɓa wannan three line ɗin, sai na dawo wannan dashboard ɗin. Da zaran ka zo ka dashboard ɗin nan, sai ka taɓa wannan layi da yake ƙasan nan, sai ka ce add to home screen ɗin nan, sai ka yi exiting. Kawai da zaran ka yi exit, zai zamanto sabon account za ka yi sabon connecting idan dai ka dawo. Amma idan baka yi exit ba, zai zamanto ba sabon account ba ne. To ko account ɗinka sun kai 10, haka za ka yi musu wannan check up ɗin ka gama. Na gode, naku Dr. Zaki.